A ce wai mota har yanzu.
Wallahi gani na kusa tahowa ta Allah. Hilin na an kusa sai shi ke sanar da laluran suke. To yayi ta Allah, na gode. Mai gida, mota haka jira.
Wallahi ni ma ta naka jira wata. Amma na ce kamar kana waya ka ce ka kusa isa. Ina kai?
Wallahi birni na zanna, na ji an ce akwai dillalai masu sayan gida da tsada.
A to gida za ka sai kai?
Zan sai suwa.
La ila me ci ka na sai da gidanka?
Kai kuma matata baka da labari kenan.
A na ne labari tun da yanzu mun ka haɗu.
To.
Kwano me in sha?
Dama gidana na nake so in saida. Muna zaune da ni da matata ta Allah. Ta bani shawarar in saida gidana in komo gidanta da zama.
Inna lillahi.
Wato tana mugun suna.
Kakkai. Sai an waɗa ma. Ka san me sun ciki wa ka shiga? Mace muna kwancen mu cikin dare. Na so ɗan cire da ɗan yagwa ɗin ga ruwaida. Muna ɗan tsotsawa ɗai. Habibi, me zai hana ka sai da gidanka ka taho gidana ka tare, tunda ni mace nake ban komai da shi. Giya armi ta ɗibe ta, ni ma na bi ta tata. Ni ta ni sai da hilin ga mun ga mun ka ci cire. Ran nan miya na an kai. Ni mata yar bakan magana. Wallahi sai ka bar min gidana. Ɓoye Allah ne take kaya hara ba ta taya kura ta ba sai sha ɗan dare. Tsalalainin daren cikin hunturu haka ta kura. Yanzu haka gari na ma gaggawa ya zanna gidan yan uwan samu wallahi ɓoye Allah ta minci mutuncin tuna asiri. Kakka sai da gidanka wallahi.
Gida baka da labari. Wagga ta Allah ta, na san ta Allah ba ta yi min haka nan.
Ashe ko akwai tonon asiri cikin daren Allah. Eh? Wallahi ni ban shiga mota da kai ta Allah. Billahi allazi akwai tonon asiri cikin daren Allah.